Assalamu alaikum yan uwa Hausawa. Sunana Ummu Hani Ibrahim Yas. Ina nan Madina Bayan Yas a cikin gidansa, cikin gidan iyalinsa, ɗaya daga ciki mahaifiyata Saida Bilkisu. Na nan ɗakin wannan mun saba yi duk shekara, muna gaida duk yan uwan musulmai da suke nan duk duniya, muna gaishe su. Sannan kuma mun ga yanayin rayuwa yanzu kusan duka duniya, duniyar musulunci ana cikin wasu matsaltsalu. Muna addu'a Allah ya kawo mana mafita, Allah ya ba wa ƙasarmu lafiya da zaman lafiya. Nan Senegal, Nigeria, Mauritania, Gambia, everywhere, ko ina, har Niger. Muna addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da sassauci, ya ba mu shugabanni masu jikanmu. Abin da nake so na faɗa kenan. Kuma ya tambaye ni ya ce ya ga wata yana nan a Facebook. Ita yarinyar ta yi wani irin shiga na mara mutunci haka, sai aka kara foto na kusa da yarinyar. Yarinyar kuma ta sa kaman foton Shehu ko rigar Shehu ne, t-shirt ɗin Shehu Ibrahim. Ni kuma ina gefe. To sai mutane wanda yi post ɗin ya ce to ga 'yar Shehu Ibrahim muna ganin su suna shigar mutunci, to wa'innan ina suka samu? Sai na ce wa'innan inda suka samu shaidanu ne. Duk wanda zai bi Shehu Ibrahim ko yake ganin yayan Shehu Ibrahim ko jikokin Shehu Ibrahim, ba za ka taɓa ganin suna shigar da ba daidai ba. Shehu Ibrahim mai bin sunnan ma'aiki na sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, shi ma ya hana. Shi da kansa ya faɗa duk inda ya daga kafa shi kafarsa na wajen. To ya tambaye ni kuma ya ce wasu mutane suna cewa Shehu Ibrahim matansa 75. Na ce a hankalce dai in haka ne kenan kowace mace guda ɗaya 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 kowa ya haifa. Ni kaɗai a ɗakin wata mu biyar ne, to kenan ban san wannan maganar ba. Wannan maganar ban ma taɓa jinsa ba, kuma ba haka ba ne ba. Shehu Ibrahim matan aurensa guda huɗu ya bari, haka musulunci ya ce. Amma in kana so ka auri ƙwarƙwarori suka kai 100 ma wannan ruwanka ne. Amma matan aure huɗu Islam ya faɗa. Shehu bai taɓa yin abin da ma'aiki bai ce a yi ba, sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe ina yin addu'a ga dukkan yan uwanmu musulmi ga baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye ya riƙe mana imaninmu. Allah marasa lafiyanmu Allah ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙare mu da lafiya. Wa'inda suka zo maulidi, wasu sun koma suna nan, wasu sun yi niyyar za su zo ba su samu zuwa ba, suna cikin wannan addu'a ga baki ɗaya. Allah maimaita mana. Jai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalam.